To, na farko dai ni sanata ne ya ci a tarayyar Najeriya. To, akan wannan ma na da dama zo. Sannan kuma na zo ne a matsayina na wakilin shugaban ɗan takarar shugaban ƙasarmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a madadin shi ne ke wannan wuri, kuma an gayyace shi, ni ma an gayyace ni. Shi yasa na samu kaina a wannan ƙasa mai ɗimbin tarihi da albarka. In ba ka manta ba, satin da ya wuce na ziyarci ƙananan hukuma uku na ziyarta. A ƙaramar hukumar Toro na shiga har Tulu, na dawo na shiga na Bardo da ita kanta cikin Toro ɗin. Sannan na zo ƙaramar hukumar Bauchi, wanda a wurin har muka karɓi mutane sama da 50,000 wanda suka dawo jam'iyyar mu ta NNPP mai adalci. Sannan kuma na je bikin shekara da ake yi na ƙabilar Sayawa, wanda wannan abu ya ɗauko tarihi ne iyaye da kakanni, wanda duk shekara ana yi a wannan ƙasa ta Tafawa Balewa zuwa Bogoro da sauransu. Amma kowa ya san ni, ni ba ɗan aikan kowa ba ne. In da wanda yake tunanin shi ɗan ni ɗan aikan shi ne, to za mu gani. Lokaci zai nuna, lokaci shine alƙali. Kuma wannan ma magana ne na banza wanda duk wanda ya san ni a siyasance ya san Halliru waye. Kuma al'umma ne abun tunƙaho na, abun dogaro na da abun taƙama na. Sannan kuma a ƙarshen ƙarshe Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda shi ne da shi. Ko me zan yi a siyasa na, nakan sa tauhidi a cikin shi, cewa Allah ne ke yi, shi ne ke abin da ya ga dama a lokacin da ya so ya kasance a yanda yake so ya kasance. Kuma muna fata zai mana yanda ya kamata. To, al'ummar jihar Bauchi shine gani, ni ne ɗansu na asali, ɗansu da zai yi musu biyayya yadda ya kamata, da zai kwatanta musu adalci yadda ya kamata. Lokaci ya kusa da al'ummar jihar Bauchi su zaɓi Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, ɗansu, ɗan gari wanda ba shi ba ɗan gari ba ne, shi ɗan masu gari ne. Kaga ɗan masu gari ko ya fi ɗan gari. Ballantana kuma baƙo wanda ya zo daga wani ƙasa wanda yana ma neman mafaka ne yanzu. 'Yan uwan nashi sun ce su ba 'yan uwan shi ba ne. Kaga kuwa ballantana ya zo ya ce zai fara siyasa.